الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 61 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba, za mu shiga ƙaramin babi na tara, shine alfaslu tasi'u, yana ƙarƙashin babi na biyu a tsakanin shafi na 79 zuwa shafi na 99. Shi wannan darasi yana ɗauke da bayani game da dukiya ga annabi. Menene matsayin dukiya ga manzon Allah? Akan haka ne Alƙadi Iyad ya shirya wannan babi. Ya ce wa amma addarbu salisu, amma nau'i na uku na larura ta rayuwa, abinda yana samun ɗan adam a rayuwarsa, ya ce fahuwa ma taktaliful halatu, wato shine abinda halaye sukan bambanta fi tamadduhi bihi, ta wajen yabo game da shi. Idan ka samu abu a yaba maka, wa tafakhuri bi sababihi, kai alfahari saboda shi, wa tafdili li ajlihi, a ɗaukaka ka saboda kana da shi. Sai ce in ka dubi rayuwar ɗan adam, abin da ke sa mutum ya cimma waɗannan, sai ba da misali ya ce ka kafaratil mali, kamar yawan dukiya. Yawan dukiya yana sa mutum ya alfahari, a yaba masa, kuma a riƙa ɗaukaka shi. Fasahibuhu alal jumla, mutumin da yake da dukiya a dunkule, ya ce a dunkule, mu'azzamun, ana girmama shi inda al'ammati, wajen jama'a gaba ɗaya. Wanda aka ce ma yana da dukiya, to za ka samu yana samun ana girmama shi duka mutane. Me dalili? Li'tiqadiha, saboda ana kudurta cewa ita dukiya tawassulahu bihi ila hajatihi, tana ba shi damar ya isa ga cimma bukatunsa. Saboda idan kana da dukiya, to buƙata ɗaɗɗe ne ba za ka cin mata ba. To wannan dalilin yasa 'yan adam suna girmama mutum idan yana da dukiya. Wa tamakkuni aradihi, kuma yana samun cimma manufofinsa, shine a aradihi bi sababihi, a dalilin dukiya. Idan kana da wata manufa, dukiya sai ta sa ka cimma wannan abin.
Sai ce wa illa, to wannan shine kadai wato falala da take tare da dukiya. Amma in ka duba da kyau, ce falaisa fadila fi nafsihi, amma hakika wannan ba wata martaba ba ce ga ita kanta dukiya, ga shi mutumin da yake da dukiyar. Ya ce fa mata kana malu bi hadhihi sura, duk sa'ilin da dukiya ta zama tana irin wannan sura, wa sahibuhu munfiqan lahu fi muhimmatihi, sai aka yi kuskure aka sa muhammatihi, yana nufin muhimmatihi wa muhimmati man itarahu. Duk sa'ilin da ya zama mutum yana da dukiya, ya ce wa sahibuhu munfiqan lahu, shi mai dukiyar ya zamanto yana batar da ita fi muhimmatin, cikin abin da ya shafi muhimmin rayuwarsa. Ya ce wa muhimmati mani itarahu, da kuma muhimman wanda yake haɗe da shi, kamar misali bukatu na iyalanka, bukatu na yaranka. Da ya ce mani itarahu, da larabci ana nufin man lahiqa bihi, bukatunka da bukatun waɗanda suke tare da kai, ya zama to idan kana da dukiya kana iya cin musu. Sai ya ce wa ammalahu wa tasrifihi, abin da ya shafi fatarka da abin da ya shafi sarrafawa, fi mawadi'ihi, ta wuraren da ya kamata a sarrafa. Mushtariyan bihil ma'ali, yana sayan abubuwa na ɗaukaka da wannan dukiyar. Wasana Alhassan, yana sayan yabon mutane, kyakkyawar yabo na mutane, saboda idan kana alkhairi da dukiya kamar kana sayan yabon mutane ne gare ka. Wal manzilata min alqulubi, sannan yana sayan matsayi a zukatan mutane. Idan mutum yana da dukiya yana sayan matsayi, yana samar ma kansa matsayi a zukatan waɗanda yake taimakawa. Ya ce to a nan idan dukiyarka ta yi maka waɗannan, kana iya biyan bukatunka, sannan kana kyautata wa mutane wanda kana samun yabo. To sai ya ce idan haka ya tabbata, kana fadila, wannan falala ce ita wannan dukiyar, fi sahibihi, falala ce ga mai dukiyar, inda ahlin duniya, ga duk mutanen duniya, saboda duk mutumin da za ka yi masa alkhairi to yana ganin kai mutumin kirki ne. So idan har dukiya ta samar maka wannan siffa, to babu shakka ita wannan dukiyar falala ce gare ka a duniya. Sai ya ce wa idan sarrafahu, amma idan ya zama dukiyar taka kana sarrafa ta fi wujuhil birri, ta fuskokin kirki, ta fuskoki na ayyukan alkhairi, kan misali ciyar da talakawa, taimakawa marayu. Shi yasa ya ce wa anfaqahu fi subulil khairi, mutum ya batar da dukiyar ta hanyoyin alkhairi, ba wai saboda neman matsayi a zukatan mutane kawai ba, ka sarrafa dukiyar saboda mai hanyoyi na alkhairi gaba ɗaya. Wa qasada bizalika, idan aka dace niyyarka shine bizalika Allah, niyyarka ita ce ka dace da yardan Allah, wa daral akhira, da samun gidan lahira. Sai ce idan dukiyarka ta samar maka wannan, kana fadila indal kulli bi kulli halin, to babu shakka wannan dukiyar falala ce ga kowa kuma a kowane hali, a kowane hali, saboda dukiyar kada amfani da ita ne ta wajen aikin alkhairi, ba don ka samar ma kanka matsayi a zukatan mutane ba. Kana ayyuka na alkhairi da wannan dukiya, to wannan dukiyar alheri ne, falala ce gare ka. Sai ya ce wa mata kana sahibuhu mumsikan lahu. To sai na uku, idan mai dukiyar ya zamanto ya riƙe dukiyar kadai, gaira muwajjihihi wujuhahu, ba tare da ya juya wannan dukiyar ga fuskokin da ake sarrafa ta ba, harisan ala jam'ihi, illa iyaka yana tsananin kwaɗayin tara dukiyar kawai, yana ta tara dukiyar jam'ihi. Sai ce a da kasruhu kal adami, komai yawan dukiyar yana zama tamfar babu. Idan ƙoƙarinka shine tara dukiyar kawai, baka yi amfani da dukiyar saboda neman duniya ba, baka yi amfani da dukiyar saboda neman lahira ba, kana ta tara dukiyar kawai, sai ce wannan dukiyar komai yawan ta kamar babu ne. Wa kana man ƙasa, Kuma yana zamanto na ƙasa ce ba kamala ba ce, fi sahibihi, ga wanda ya tara ta. Walam yaqaf bihi ala judadis salama, wannan dukiyar yake cewa ba ta tsaye da shi ga tafarkoki na samun tsira, bal auqa'ahu fi huwatin razila, sai dai ma ta aukar da shi ga rami na kaskanci. Asali kalma ta huwa ma'ananta shine alhafira. Idan aka ce alhafira ana nufin rami, idan aka ce razila ana nufin na kaskanci. Saboda haka wannan dukiyar ba a yaban mutum saboda yana da ita, yana tara dukiya ba tare da ya taimaka wa al'umma da ita ba, bai taimaki duniyarsa ba, bai taimaki lahirarsa ba. Sai ce razilatul bukhli, wannan dukiyar ta jefa shi a rami, wato rami na kaskanci na rowa. Wa mazammatin nazala, ya ce wa mazammatin nazala, sannan ta jefa shi ga hali na kaskanci, domin annazala shine alhaƙara. Idan aka ce mazamma shine abin zargi, saboda dangi kowa zargin ka zai yi. An san kana da dukiyar amma baka taimaka wa kowa, baka taimaka ma kanka ba, jama'a da suke da bukatu baka taimaka musu ba. So kaga kowa zai ambace ka, sai ya aibanta ka. Kuma abin da Alƙadi Iyad yake faɗa gaskiya ne, wannan ɗabi'a ce ta rayuwa. Shi yasa ya karkasa ta dan ya mana bayanin matsayin manzon Allah. Ya ce fa'iza tamadduhu bil mali, ashe kenan tunda ya bayyana mana mutane kashi uku game da dukiya. Na farko, wanda ya tara dukiyar yana ƙoƙarin samar ma kansa duniya, samar ma kansa matsayi a zukatan mutane. Na biyu, wanda ya tara dukiya saboda samar ma kansa makoma na lahira idan ya dace da ikhlasi. Na uku, mutumin da ya tara dukiya babu duniyar babu lahira. To kaga za ka iya ganewa. Shine ce fa'izar tamadduhu, don haka ashe tamadduhu bil mal, yabo game da dukiya, wa fadilatihi, kasancewar dukiya falala ce, inda mufaddilhi, ga wanda yake ganin dukiyar tana da kima, laysat li nafsihi, ba don dukiyar kaɗai ba ne, wa inna ma huwa litawassul bihi ila gairihi. Abinda ke sa a yaba ma dukiya shine idan har an yi amfani da ita ta isa ga wani. Idan dukiyar ta isa ga wani to ta amfanar. Saboda haka ko da duniya kake nema sai dukiyar ta isa ga wani. Idan lahira kake nema sai dukiyar ta isa ga wani. Amma in ka riƙe ta ita kadai, hakan bai zama alkhairi gare ka. Ya ce wa tasrifihi fi musarrafatihi, idan ka sarrafa dukiya a hanyoyin da ya dace a sarrafa, to nan ne sai a yaba maka. Fa jami'uhu, don mutumin da ya tattara dukiya, idza lam yada'ahu mawadi'ahu, idan bai aje dukiyar inda ya dace a aje ba, wala wajjahahu wujuhahu, bai fuskantar da dukiyar hanyoyin da ya kamata a fuskantar da ita ba, ya ce gairu mali'in bil haƙiƙa, wannan ba mawadaci ba ne a haƙiƙanin gaskiya. Idan mutum zai tara dukiya bai yi amfani da ita ba, sai ya ce wannan ba mawadaci ba ne. Inda za a maganar haƙiƙa, wannan ba a ce mar mawadaci. Wala ganiyin, sannan ba mai dukiya ba ne, ba mai hali ba, shi ake nufi da almali'u. Kalma ta almali'u tana nufin mai hali. Ba a kiran mutum mai hali, shine almusir da larabci. Idan aka ce almali'u ana nufin almusir. Ya ce mutumin da zai tara dukiya bai amfani da bata isa ga wani ba, bai taimaka ma wani da ita ba, to wannan laisa bi musirin bil haqiqa, ba mai hali ba ne, wala ganiyin bil ma'ana, kuma ba mawadaci ba ne ta ma'anar kalmar wadata. Domin idan aka ce mawadaci shine mutumin da dukiyar ta biya mar buƙata. Wala mumtadihin, sannan ba abin yabo ba ne inda ahadin min al'uqala'ika, duk wani mutum daga cikin masu hankali, babu wani mai hankali da zai yabe ka, ka tara dukiya ba ka yi amfani da ita ba. Babu wani mai hankali wanda zai yabe ka. Bal huwa faqirun, maimakon ma a kira shi mawadaci, wannan matalauci ne. Ya tara dukiyar da bata amfani shi ba, kaga ya zama matalauci, mabukaci, tunda akwai buƙata a tare da shi amma dukiyar bata taimaka masa ya cin mata ba.
Ya ce abadan, kaga yana gwada mutumin ne yana tare da buƙata har abada. Gairu wasilin ila garadin min agradihi, bai iya isa ga wata manufa daga cikin manufofinsa ba. Iz ma biyadihi, ai dukiyar da take hannunsa din ma, min almali almuwassali laha lam yusallat alaihi, ba a bashi iko kanta ba. Domin duk mutumin da yake da dukiyar da baya iya sarrafa ta, kaga dukiyar tafi karfinsa. Fa ashbaha khazina mali ghairihi, saboda ka sai kama da mai adana dukiyar wani, kamar ana jiran ya mutu ne masu dukiyar su ɗauki abinsu. Ajiya kurum yake, tunda shi dukiyar ya tara amma bata amfane shi ba, bata amfani duniyarsa ba, bata amfani lahirarsa ba. Kaga sai yayi kama da mai adanar dukiyar wani, yana jira lokaci yayi mai dukiyar da karɓa abinsa. Wala mala lahu, amma shi haƙiƙa ba shi da dukiyar. Fa ka'annahu laysa fi yadihi minhu shay'un, sai zama tamfar ma a hannunsa babu komi, wato a hannunsa din babu komi, shi bai riƙe da kowace dukiya. Asali in ka dubi haƙiƙanin ma'ana, domin duk mutumin da ya zamanto yana da dukiyar amma bai yi amfani da ita ta wajen hidimar addini ba, bai biya bukatunsa na rayuwa da ita ba, to wannan sai ya zama tamfar ma ba shi da dukiya ne. Ya ce wal muttafaqi alai shay'un, ya ce wal muttafaqi haka ne, wal munfiqu mali'un ganiyun. Yawa mutumin da yake batar da dukiyar, ya zama to kai kana da dukiyar amma kana batarwa, sai ce mali'un, kalmar mali'un dai musirun ne, mai hali ne. Idan dai mutum yana da dukiya yana batar da ita, to mai hali ne, ganiyun mawadaci ne. Bi tahsilihi, me yasa aka ce mawadaci? Saboda ya samu cimma fawa'idal mali, amfanin dukiyan. Me amfanin dukiya? Ka biya bukatunka. To idan ko dukiya ta samu kana biyan bukatarka, sai a ce wane mai hali ne, mawadaci ne. Wa illam yabqa fi yadihi min al-mali shay'un, ko da kuwa babu abin da ya ragu a hannunsa game da dukiyar, wato ko da dukiyar za ta kare, wannan mawadaci ne, saboda in ya samu yana biyan bukatunsa. To kaga wannan shine mawadaci mai hali. To nan ya mana shimfiɗa ne kawai. Da ya kawo shimfiɗa, to sai fara magana, zai karkato maganar ga manzon Allah. Sai ce fanzur sirata nabiyyina, sai ka dubi tarihin Annabinmu Muhammad, wa khuluquhu, da halayensa, fil mali, ta sashin dukiya. Yaya halayen manzon Allah suka kasance game da dukiya? Ka dubi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika za ka samu abin yabo. Ya ce tajiduhu, za ka tarar da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad utiya khaza'in al-ardi, an ba shi taskokin ƙasa, an ba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam taskoki na ƙasa, wa mafati biladi, an ba shi mabuɗin duniya, wato ƙasashe, shine albilad. Wa uhillat lahul ganaim, kuma an halatta masa ganima, an halatta masa ganima. Wanda wannan shi ke nuna maka cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kyautar da wasu annabawa ba samu ba, ya samu taimakon Allah, taimakon da Allah bai ba ma wasu manzanni ba. Shi yasa ya ba da waɗannan misalai, wanda akwai hadisai da dama waɗanda za mu karanta a gaba da suke tabbatar da shi, amma a nan ya kawo su ne a dunkule. Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam taskar ƙasa gaba ɗaya, ya buɗe mar duniya, saboda duk inda sahabbai suka fuskanta da yaƙi sai sun ci nasara, sai a kawo dukiya. Garin Madina ya zama ba abin da ke cikinta banda wadata. Kuma Allah ya halatta ganimar ga manzon Allah, wanda a zamanin da babu wani annabin da Allah ya halatta mishi ganima, babu shi. Idan aka tafi yaƙi aka samu dukiya, sai a tattara ta wuri guda, sai Allah ya saukar da wuta daga sama ta ƙone wannan dukiyar. Don haka dole ka yaƙi domin Allah, ba don ka samu wani abu a yaƙin ba.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya halatta masa dukiyar, ya halatta masa dukiya. Shi yasa sai ya ce walam tuhalla li nabiyyin qablahu, yana nufin ba a halatta ganima ga wani annabi kafin Annabi Muhammad ba. Wa futiha alaihi fi hayatihi biladul Hijazi, annabi yana da rai aka samu nasara, aka samu nasaran yankin Hijaz gaba ɗayansa, wal Yaman da yankin Yaman, wa jami'u jaziratul Arab gaba ɗaya, Arabian Peninsula shi ake nufi da jaziratul Arab, tsibirin Larabawa gaba ɗayansa sai da aka wayi gari babu wani addini in ban da Islam. Manzon Allah yana da rai. Wa ma dana zalika min shami, inda ya zama ya matso kusa da Larabawa ta gefen Sham, ta gefen Syria, wal Iraq da yankin Iraq gaba ɗaya, annabi yana da rai, Allah ya dawo da shi hannun musulmai. Ya ce wa julibat ilaihi, aka dinga kawo Madina min akhmasiha khumusi na ganima, aka dinga kawo humusin ganima, shine julibat, ana kawo humusi, wato ana ta kawo dukiyar ganima, domin idan aka ce humusi wannan kaso ne na manzon Allah, domin duk inda aka tafi aka yi yaƙi za a kasa ganimar kashi biyar, kashi guda na Allah da manzonsa ne, saboda haka dole za a dawo da shi Madina. Kashi huɗu na masu jihadi ne, saboda haka ana iya raba musu, kaga kenan ganima ce tasu, amma dai kashi guda dole sai ya dawo Madina. To ana ta kawo ganima garin Madina, wa jizyatiha, ana kawo jizya. Jizya shine haraji wanda aka ɗora makafirai da suka yadda za su zauna a ƙarƙashin musulmai. To ya zama to ana ta kawo jizya ɗin nan daga yankin Yaman zuwa ga yankin Siriya. Wa jami'i ya ce wa sadaqatiha, ana kawo zakka garin Madina, ma la yujba lil muluki illa ba'dahu, dukiyar da ba a kai wa masu mulki sai dai kaɗan na irinsa. Ba za ka taɓa samun mai mulkin da ya samu dukiya irin wanda aka kawo ta a zamanin manzon Allah ba, ba za ka samu ba. Shi ne ba da misali da wannan ya nuna maka cewar inda a ce dukiya tana tsole irin ɗan adam, to babu shakka da tarihi ya tabbatar game da halin manzon Allah. To amma sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa dukiyar a gabansa ba, ba ita ce damuwarsa ba. Kuma sannan manzon Allah bai kushe dukiyar, ba wai aibanta dukiya yake ba. Don misali akwai hadisin Amr bin al-Asi, Allah ya kara masa yarda. Amru bin al-Asi yana daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manyan sahabbai ko waɗanda Allah ya ba su ƙwarewa ta wajen yaƙi. Shi ya kawo musulunci Afirka gaba ɗaya. Amru bin al-Asi ya ce arsala ilayya Rasulullah, akwai ranar da manzon Allah ya aika a kira ni. Da na zo sai ya ce ani jima' alaika salahaka wasu ya baka sun ma'atini. Da na zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ka je ka kimtsa kayanka kuma ka shirya makami ka zo ka same ni. Kaga kenan Annabi zai tura shi jihadi a matsayin kwamanda. Ya ce ka shirya kayanka. Kaga ya gwada don za a tafi jihadi mutum yana tafiya da kayansa. Ya ijma alaika salahaka wa thiyabaka, ka tattara kayanka wuri guda da makamai, in ka gama shiri ka zo ka same ni. Amr bin al-As ya ce fa ataituhu, sai na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yatawadda. A lokacin da na iso sai na taras yana alwala. To wannan shi yake nuna cewa dan kana alwala baya hana ka yi magana, illa dai kawai magana da ake so ka yi ba magana banza ba. Amma mai alwala yana magana, domin da ya taho tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga da a ce ba a yin magana da Annabi ba zai maganar ba sai ya gama alwalan ya tanka mishi. Amma shi da kansa ya faɗa, ya ce da na zo na tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alwala, faƙala sai ce ya Amru inni arsaltu ilaika, abinda ya sa na aika a kira ka, li ab'athaka fi wajhin, ina so zan tura ka a matsayin kwamanda Ta wata nahiya za ka tafi yaƙi. Wannan yaƙi idan ka tafi, yusallimuka Allah wa yugannimuka, ina fatar Allah zai sa ka je ka dawo lafiya, kuma ina fatar Allah zai sa ka samu ganima. Kaga kenan yu'addika Allah bis salama wa yusilka bil karama ladaihi. Allah zai dawo da kai. Wannan shi yake nuna Allah ya nuna ma annabi cewa Amr bin al-As zai ci nasara a wannan yaƙi kuma zai samu ganima. Don haka yake faɗa mar. Kaga annabi yana kwaɗaitar da kwamanda, yana kwaɗaitar da kwamanda akan cewa in ka tafi yaƙin nan ina fatan zaka tsira, zaka dawo lafiya, kuma zaka samu ganima. Wannan kalma ta cewa zaka samu ganima ba ta cire ikhlasi daga zuciyar sahabi, kwaɗaitarwa ne da ƙara ƙarfafa ma kwamandan game da wannan yaƙin da zai tafi. Amma da ya faɗi wannan sai manzon Allah ya ce mar wa azgaba laka zagabatan min mali. Manzon Allah ya ce kuma zan baka wani kaso na dukiya saboda wannan yaƙi da za a ta yi, saboda in ya tafi idan aka samu ganima kaga zai samu kaso. To nan take sai Amr bin al-As ya ce ya Rasulullah, ma kanat hijrati lil mali. Ya Rasulullah, da na yi ƙaura na bar Makka na dawo Madina ba neman dukiya ya kawo ni ba. Wa ma kanat illa lillahi wa li rasulihi. Ban yi hijira daga Makka na dawo Madina ba sai dan in dace da yardan Allah da yardan manzonsa. Kaga kenan shi Amr bin al-As yana condemning dukiyar, kuma annabi yana kwadaitar da shi, shi yana nuna a'a ni ban yi ma hijiran saboda dukiya ba. To sai annabi ya faɗi wata magana wanda tsawon tarihi babu wanda ya irinta. Manzon Allah ya ce ni'imma bil mali salihi lirrajuli salihi. Sai manzon Allah ya ce ma dalla da dukiyar ƙwarai in ta dace da mutumin ƙwarai. Kaga annabi yana gyara mai tunani. Ya kake cewa baka son dukiya? Sai manzon Allah ya ce a dukiya ba abin ki ba ne. Ma dalla da dukiyar ƙwarai in ta dace da mutumin ƙwarai. Akwai riwayar da ta zo annabi ya ce ni'mal malu salihu lirrajuli salihi. Ma dalla da dukiyar ƙwarai ga mutumin ƙwarai. To sai aka gane ashe illar ba tare da dukiya take ba, ita dukiyar ba ta da illa. Shine abin da alƙadi Iyad ke gaya mana a nan. Asali ita dukiya ba ta da illa, yanda aka sarrafa dukiyar nan ne illa take fitowa. Ana nufin ni'mal mal yani fa'alahu sadaqatu. Idan aka ce yau mutum ya samu dukiya yana ba da sadaka, kaga kenan man yura'i haqqallahi wa haqqar ibadihi, duk wani hakkin Allah mai dukiyar yana fitarwa, hakkin bayin Allah yana fitarwa, na ƙarƙashinsa baya tauye musu hakki, yana ba su damar su. To kaga wannan shi ake nufi da ar-rajulu salihu, mutumin ƙwarai. Ya samu dukiya ya kula da hakkin Allah da wannan dukiyar, ya kula da hakkin bayin Allah, ‘ya'yansa sun mora, matansa sun mora, na jikinsa sun amfana. To kaga wannan shine ar-rajulu salihu. To dukiyar ƙwarai fa ita ce wanda aka same ta a hanyar ƙwarai. Kaga kenan dukiyar banza ta samu mutumin ƙwarai ba abin yabo ba ne. Shi yasa da annabi ya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu sai ya zama abin lura. Ba a yabon dukiya sai ta dace da waɗannan siffofin guda biyu. Dukiyar ta ina aka same ta? Hanyar ƙwarai. Wa ya same ta? Mutumin ƙwarai. To wannan dukiyar abin a yi fatan samun irin ta ne. Wal malu salihu ma yuksabu min al halal. Wacce ce dukiyar ƙwarai? Dukiyar ƙwarai ita ce aka samu ta hanyar halal. Wa yunfaqu fi wujuhil khairati, sannan kuma aka batar da dukiyar ta hanyoyin alkhairi. To wannan zaka gani yana littafai da yawa kamar al-Musnad, yana Sahihu Ibn Hibban. Malamai da yawa sun inganta wannan hadisin kamar Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, yana mujallar na 8 shafi na 75, yana Sahihul Adab hadisin 229. Wannan kalmar da annabi ya gaya ma Amru bin al-Asi sai ta zauna mai a rai. Ashe dukiya ba abin ƙi ba ne, sannan kuma ashe jihadi yana daga hanyoyin da mutum zai samu dukiya mai tsafta. Saboda haka sai ya ɗora rayuwarsa ga jihadi har zuwa ta.
Kuma abin mamaki, dama annabi ya hangi rayuwar. Waɗannan kalmomi biyu da annabi ya faɗa sai ya zama samari ne na rayuwar Amr bin al-Asi. Kamar annabi yana cewa kai mutumin ƙwarai ne, domin Allah zai baka dukiyar ƙwarai, za ka batar da ita hanyar ƙwarai. Kamar haka annabi ke nufi, amma annabi bai fito ya gaya mar kai tsaye ba, sai ya ce madalla da dukiyar ƙwarai in ta dace da mutumin ƙwarai. To in ka dubi Siyaru a Alamin Nubala a mujallar na 3 shafin 76, al'imamu Zahabi da ya kawo tarihin Amr bin al'asi lokacin da ya rasu, Allah ya kara masa yarda, kuma kaga ya girma Sayyidina Umar da kusan shekara 7. Sayyidina Umar kaga ya yi halifa, ya yi halifa, amma duk da haka ya girma Sayyidina Umar, domin shi da kansa yake cewa azkuru al-lailata allati wulida fiha Umar, ya ce ina tuna daren da aka haifi Sayyiduna Umar. To kaga ba yaro ba ne. Yace ina tuna daren da aka haifi Sayyidina Umar, amma sai ga Sayyidina Umar ya yi shugabanci, kuma har Allah ya karɓi rayuwar Sayyidina Umar. To bayan rayuwar Sayyidina Umar ɗin ma sai da Amr bin al-As ya samu shekara 20 kafin ya rasu. Shi yasa wasu malaman tarihi suke kai shi kusan shekara 100. To abinda al-Imam Zahabi ya faɗa ya ce khallafa amwalan kasira, ya bar dukiya mai ɗimbin yawa, wa abidan da bayi tili, wa iƙaran ga gidaje a garuruwa. Sai ya ce yuqalu, ana cewa khallafa min zahabi, zinare kurum wanda ya bari, 70 raqabata jamalin, kayan raƙumi 70 ne, mamlu'a zahaban, wanda an cika buhu na zinari a ɗora ma raƙumi sai ya zamanto ya dankare ba zai iya tafiya ba. Za ka haɗa raƙumai guda 70 kafin su ɗauki zinarin da Amr bin al-As ya bari. Saboda haka yasa duk kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah, wallahi wannan kalmar gaskiya ce, sai dai mutum bai bi ta ba. Wannan dalilin yasa su sahabbai sun riga sun fahimci maganar manzon Allah tana da ɗimbin albarka. Don haka idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, to sahabbai riƙe wannan magana suke, don sun tabbata a ƙarƙashin wannan maganar akwai wani ilimi na gaibi wanda Allah ya sanar da manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi. To idan ka dubi yanda Allah ya sauwaƙe hanyoyin dukiya ga manzon Allah, abinda Alqadi Iyad yake cewa, tun da Allah yake aiko manzo, ba a taɓa aiko annabin da ya samu dukiya irin manzon Allah ba, ba a taɓa samu ba. Wanda shi da kansa manzon Allah ya faɗa. Akwai hadisai da aka samu, misali hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib wanda ya ruwaito annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa u'titu arba'an, an min kyautan abubuwa guda huɗu, lam yu'tahunna ahadun min anbiya'illah, duk annabawan da Allah ya aiko Allah bai ba su ba abubuwa guda huɗu ɗin nan. Manzon Allah ya gaya masa habbai ya ce na ɗaya, u'titu mafatihal ardi, Allah ya bani mabuɗai na duniya, mabuɗai. Kamar misali kai sai dai a san maka dukiya, shi manzon Allah mabuɗin dukiyar Allah ya danka masa, mabuɗin dukiyar duniya Allah ya ba mu annabi Muhammad. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari, yana babu salati ala shahid, yana cewa wa inni u'titu mafatiha khaza'inil ardi. A wannan riwaya yace ni fa an bani mabudi na taskokin duniya, taska ta arziki gaba ɗaya kowace sai da Allah ya ɗauki mabudi ya ba wa manzon Allah. Da in ka dubi sharhin wannan hadisin yadda malamai suka yi, kamar al-Imam al-Aini a littafin Umdatul Qari a mujallar na 8 shafin 227 ya ɗauko fassarar al-Imam al-Khattabi, ya ce ai abinda annabi yake nufi a nan, wannan maganar ma ta manzon Allah mu'jiza ce. Wannan maganar da annabi ya faɗa sai ta zama mu'jiza ujriya. Ya'ani shi abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, u'uta mafatiha khaza'in al-ardi wa malakatha wa mallakatha ummatuhu ba'dahu, shi Allah ya bawa mabudin taskokin duniya. To da Allah ya bashi, shi annabi bayi da buƙata.
Sai al'ummarsa, sahabbansa suka mallaka a bayan tafiyar shi. Yanzu gashi mutum ɗaya ne muke magana, zinaransa wanda ya bari, ko ba iya dukiyar ba kenan. Abinda malaman tarihi suka tabbatar, kayan raƙumi 70 ne. Yanzu inda za ka samu a ce an baka zinari wanda bai fi ma maɓalle riga ba, ai sai ka kwana kana sujuda ga Allah, inda zinarin na ƙwarai ne, saboda ka samu jari. To shi fa kayan raƙumi 70, wannan taskar haka Allah ya ba mu annabi Muhammad, amma shi manzon Allah sai ya bar wa al'ummarsa. Saboda ka wannan arziki ne na sahabbai. Saboda ka manzon Allah yake ga sahabbai, ya ce wallahi ba ni tsoron talauci gare ku, ni abin da nake ji muku tsoro shine ma wadata ɗin. Idan dukiyar ta zo, kar ta shagaltar da ku, ta raba ku da Allah. In ka dubi sharhin Nawawi ala Sahihi Muslim a juz'i na 15, shafi na 59, al-Imam Nawawi ya ce wa fil hadisi mu'jizatun li rasulillah. Babu shakka wannan hadisi na Sayyidina Ali yana tabbatar da mu'jizozi ga manzon Allah. Fa inna ma'anahu, abin da annabi yake nufi da cewa Allah ya bashi mabudin taskoki, al-ikhbaru bi anna ummatahu tamliku khaza'in al-ardi. Wato annabi yana ba da labari duk inda aka samu wata taska, in dai a duniya ne, sai ta dawo hannun musulmi. Suwa yake yin taska? Sarakuna ne. Manyan sarakunan duniya suke da taskoki inda ake adana dukiya. To sai Allah ya karɓa taskokin manyan masarautun duniya kaf, ya danka su a hannun sahabban manzon Allah. Manyan sarakuna na duniya ya zama dukiyarsu gaba ɗaya ta dawo Madina. Hatta sarakunan kansu da yawa an kamo su sun dawo Madina, wasu sun zama bayi saboda ƙarfin musulunci. Sai ce wa qad waqa zalika, kuma yanda annabi ya faɗa sai da ya tabbata, salawatullahi wa salamuhu alai. To sai annabi ya ci gaba da cewa wa summitu Ahmada, kaga kuma an min suna Ahmad. Duk duniya babu ɗan adam mai suna Ahmad, haka manzon Allah ya faɗa. Wannan kyauta ce da Allah ya min wanda bai man kowane annabi ba. Sunan Ahmad ɗin shi kansa akwai albarka, saboda yana nuna cewar wanda ya fi kowa yabon Allah. To kaga ba annabin da ya samu wannan. Don haka yasa idan ka dubi sunayen annabi kamar guda biyu, da Ahmad da Muhammad. Shi Muhammad kafin zuwan manzon Allah akwai mutane da suke da wannan sunan. Misali, Ibn Hajar a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, in ka dubi juzu'i na 3 shafin 607, da ya dinga ƙirga sahabbai masu suna Muhammad, sai da ya ƙirga sahabbai sun ɗara 60. In ka dubi littafin, sahabbai sun fi 60, kowa sunan shi Muhammad Muhammad, ko ba wai a dalilin manzon Allah aka sa musu ba. Ashe kaga sunan Muhammad bai takaita ga manzon Allah ba, an san shi, an san shi, Larabawa suna amfani da shi. Amma Ahmad fa, ba a taɓa samun ɗan adam mai wannan sunan ba sai daga kan manzon Allah. Saboda haka yasa in ka dubi Suratu Safi aya ta 6, inda Allah yake ba da labarin Annabi Isa alaihi salam, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, sai ya ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Zaka ce to ga abu nan a fili, ga amsa a fili, amma babu ɗan adam da zai iya sa sunan kafin zuwan manzon Allah, babu wanda ya taɓa sawa. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce an bani suna Ahmad, wannan ba a taɓa ba ma ɗan adam ba. Saboda haka kalmar Ahmad daga manzon Allah ta fara. Duk duniya tun daga farko har bayyanar manzon Allah ba a taɓa samun wannan sunan ba. Wannan dalilin yasa annabi ya ce u'titu arba'an lam yu'tahunna ahadun min anbiya'illah. Kaga da a ce an taɓa samun wanda ya samu suna Ahmad, da manzon Allah bai faɗi wannan ba. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ju'ilat ummati khairal umam, Allah sai ya sanya al'ummata ita ce mafi alkhairin al'umma. Allah ka samu na ciki. Wannan ma kyauta ce aka yi wa annabi Muhammad.
Kaga bayan Allah ya daraja shi, sannan kuma al'ummarsa Allah ya sa ita ce mafi alkhairin al'umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, wanda ayar alqur'ani ta tabbatar. Saboda haka yasa wannan taimakon da muka samu, me dalilin da yasa Allah ya sa muka mu ne mafi alkhairin al'umma? Me dalili? Sai annabi ya ce saboda ni. Kaga kenan a dalilin manzon Allah muka samu wannan alfarma. Allah ka samu tabbata cikin al'ummarsa na ƙwarai. Wannan hadisin yana silsilatu sahiha, yana hadisi na 3939. Don haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam, shi alqadi iyad yake cewa Allah ya bashi mabudai na duniya, Allah ya halatta masa ganima, walam tahilla li ahadin li nabiyyin qablahu, wannan ganimar bata taba halatta ga wani annabi kafin zuwan annabi Muhammad ba. Domin akwai hadisai da aka samu wasu tabbatar da wannan. Misali na ɗaya, akwai hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, ya ce inna nabiya sallallahu alaihi wasallam ƙala, annabi ya ce u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, an min kyautan abubuwa guda biyar, ba a taɓa yin kyautan abubuwa biyar ɗin nan ga wani kafin zuwa na ba. Na ɗaya, sai annabi ya ce nusirtu bir ru'bi masirata shaharin, Allah ya ban taimako da faɗuwar gaba, tsoro, fargaba, razana a zuciyar kafiri tsakanina da shi tafiyar wata guda. Tsakanin kafiri da manzon Allah a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake ba kamar yau ba ne akwai jiragen sama, saboda haka za ka yi tafiya cikin sa'o'i. A zamanin annabi akan kimanta nisan gari da tafiyar kwanaki, a ce ai tafiyar kwana 10 ne tsakanin gari kaza da gari kaza, saboda yawan zango da ake. To kaga idan aka ce tsakanin Madina da garin da kafiri yake tafiyar wata guda, kaga tafiyar ba karama ba ce. To manzon Allah ya ce idan a ce akwai wani kafiri wanda yake zama nesa, tsakaninsa da Madina tafiyar wata guda ne, idan tunanin ya yaƙi manzon Allah ya shiga ransa, daga lokacin da ya fara tunanin zai yaƙi manzon Allah, wallahi gabansa yake faɗuwa har a yaƙin. Kafin ma ya yaƙi manzon Allah, zuciyarsa ta riga ta karaya. To babu annabin da ya samu wannan taimako sai manzon Allah. To shi yasa annabi ya fara da shi, ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjida, aka sanya min duniyar gaba ɗaya wurin sallah ne. Zamanin da baka isa ka yi sallah a ko'ina ba sai wurin da Allah ya ce a yi sallah. Kamar misali, ba za ka yi sallah a gidanka ba sai dai ka zo masallaci. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam zamaninsa sai Allah ya mai da ƙasa gaba ɗayan ta wurin sallah ne. To sai annabi ya ce wa tahuran, kuma abin tsarkaka ne, saboda in babu ruwa sai ka yi taimama. Manzon Allah ya ce fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli, saboda ka duk inda sallah ta same ka in babu ruwa sai ka yi taimama. Wa uhillat liyal maganim, sai manzon Allah ya ce kuma Allah ya halatta min ganima. Shine abin da alqadi Iyad yake faɗa. Annabi ya ce Allah ya halatta min ganima wa lam tahilla li ahadin qabli, alhali ganima bata taba halatta ga wani kafin zuwa na ba. Sai manzon Allah ya ce wa utitu shafa'a, kuma Allah ya bani damar ceto a ranar tashin kiyama. Allah ya ba mu annabi Muhammad damar ceto, saboda kai sa babu wanda zai ceci duniya a filin hisabi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassa. A zamanin da idan Allah zai aiko annabi yana aiko shi ne ga mutanensa kawai. Saboda haka idan Hausawa ne to annabin su Bahaushe, idan Filani ne annabin su Filatani. Zamanin da haka ne. Sai ce wa bu'istu ila nasi amma, amma sai Allah ya aiko ni ga mutane gaba ɗaya, mutane gaba ɗaya, baƙar fata da farar fata. Wannan lafazin al-Imam Bukhari kenan, yana babu qaulin nabi nusirtu bir-ru'bi masirata shahrin. Akwai babin da al-Imam Bukhari ya masa, shine hadisi na 235. To sannan akwai riwaya ta al-Imam Muslim wanda ta zo a babu ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, hadisin 521 da kuma hadisin 523.
Hadisin Abu Huraira, maimakon wancan riwaya ta Jabir bin Abdullah, annabi yake cewa fuddiltu alal anbiya'i, an fifita ni akan sauran annabawan. Allah ya fifita annabi Muhammad akan sauran annabawa. Sai annabi ya ce bi sittin, da abubuwa guda shida. Su kaga ya danganci lokutan da annabi yake bayani ga sahabbai, wani wurin ya ce guda biyar ya ƙirga su, wani wurin ya ƙara su kai shida. Sai annabi ya ce u'titu jawami alkalim, Allah ya bani hikimar dunkula magana. Saboda haka annabi zai dunkula magana sai an daɗe ana warware ta saboda ilimi. Ya ƙirga waɗancan abubuwan da suka zo a hadisin Jabir. Sannan a ƙarshe yake cewa wa khutima bi annabiyyu, wannan shine na shida. Ya ce an cika annabawa gaba ɗaya da ni, saboda haka daga kan annabi Muhammad babu sauran annabin Allah, babu kuma wani annabi har tashin kiyama. Sannan na uku akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda shi ma ya ruwaito wannan. Abdullahi bin Abbas ya ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa nusirtu bir ru'bi, Allah ya taimake ni da tsoro a zuciyar kafirai, kafirai suna tsoro na. Sai ya ce hatta innal aduwa la yakhafani, har maƙiyina yakan ji tsoro na min masirati shaharin aw shaharaini, tsakanin shi da ni tafiyar wata guda ko wata biyu. Kaga an samu ƙari tsakanin inda kafiri yake da manzon Allah, tafiyar wata biyu ne. To wallahi hankalin kafiri yana tashi saboda me? Kwarjinin manzon Allah. Akwai riwaya da ya ce wani sirtu bir ru'ubi masirata shaharin yakunu baina yadayya, tafiyar wata guda ta gaba. Fa yaqzifu Allahu ar-ru'ba fi qulubihim, Allah yana jefa tsoro a zukatan kafirai. Kuma wannan Alkur'ani ya tabbatar da shi. Mutum na huɗu, Abu Musa al-Ash'ari, wanda shi ma ya ruwaito hadisin manzon Allah, nusirtu bir ru'bi shaharan, Allah ya taimake ni da fargaba da tsoro wanda ya jefa a zukatan kafirai tsawon tafiyar wata guda. Hadisin yana al-Musnad. Sannan akwai hadisin Sayyidina Ali na shida, akwai hadisin Abu Umama al-Bahili. Na bakwai akwai hadisin Abdullahi bin Umar. Kaga wannan ya nuna sahabban annabi da yawa sun ba da labarin falalar da Allah ya tattara ga annabi Muhammad. Allah ya tattara falala mai yawa ga manzon Allah. In ka dubi sharhin da malamai suka yi waɗannan hadisai, kamar misali Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, yana mujallar na farko shafin 372, ya ce abubuwan da Allah ya fifita annabi akan sauran annabawa da shi ba abu ɗaya ba ne, ba biyu ba. Yantazimu bi hadha 17 khasla. Idan za ka tantance, ka ware, ka haɗa hadisan manzon Allah a wuri guda, ka cicciro abin da annabi ya faɗa da bakinsa, Allah ya fifita shi akan sama da sauran annabawa, sai ce za ka samu abubuwa 17 manzon Allah yake tare da su wanda wani annabi bayi da guda ɗaya a cikinsu, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ya ce yumkin an yujada aksar min zalika. Ibn Hajar ya ce ni wannan ma ƙoƙari na ne, idan aka samu wanda ya fi ni binciken hadisin manzon Allah, liman am'ana tatabbu'a, wanda Allah ya mar baiwa na leƙo hadisai, ya ce wallahi ina tsammanin kyautar da Allah ya wa annabi Muhammad sama da sauran annabawa adadin ya fi guda 17. Je Ibn Hajar, abubuwan da Allah ya fifita annabi da su. Saboda haka yasa wanda daga cikin mutanen da suka fara rubuta littafi saboda bayyana darajar manzon Allah, kamar misali kaga wannan littafin Ashifa, Alqadi Iyad ya rubuta ne saboda ya bayyana darajar annabi Muhammad, shi yasa ya kawo mana wannan magana. To daga cikin malaman da suka rubuta littafai da farko akwai malamin da ake kiransa Abu Sa'idin Annaisaburi. Abu Sa'idin Annaisaburi shi kuma littafinsa sai kama da Ashifa din, sunan littafin Kitabu Sharafil Mustafa, kaga sai kama da Ashifa wanda Alqadi Iyad ya rubuta. To a nashi littafin da ya rubuta saboda tattaro bayanai da suka shafi darajar manzon Allah, sai ce inna adadin ladhi ikhtussa bihi nabiyuna, abubuwan da Allah ya keɓe annabi Muhammad da shi, inda za ka tattara kyautar da Allah ya ma annabawa kaf, Ba za ka samu annabi yana da irin shi ba. Da a nashi littafin ƙoƙarin da ya yi, kamar yadda Ibn Hajar yake cewa idan an samu mai bincike ba mamaki sai sun fi 17. Ya ce shi ya bi hadisan manzon Allah, da ya bi hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya samu adadul ladhi ikhtussa bihi nabiyuna anil anbiya'i 60 khasla, halaye guda 60 ne. Kaga kenan ba ma 17 ba na Ibn Hajar. Da aka samu wanda ya fi shi bincike fa, ko da yake zamanin sa ma ya riga zamanin Ibn Hajar, sai da ya tarar da halaye guda 60, kyauta daban-daban guda 60 wanda Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ma sauran annabawa ba. To yana daga cikin kyautar da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Alqadi Iyad yake ƙirga mana, Allah ya yi ma Annabi kyautar dukiya. Duk da cewar Annabi Suleiman ya mulki duniya, amma wallahi bai samu dukiyar manzon Allah ba, bai samu ba. Dukiyar da Allah ya ba mu Annabi Muhammad ba a taba ba da ita ga ɗan adam ba. Ai shi yasa Annabi ya ce fuddiltu alal anbiya'i, an fifita ni akan sauran annabawa. Sai manzon Allah ya ce na ɗaya an ba ni mabuɗin taskar dukiya ta duniya gaba ɗayanta. To idan Allah zai ba mu Annabi mabuɗin dukiya, ka daina ma tunanin akwai mutumin da ya fi manzon Allah arziki, ka daina ma tunani. To amma sai ka dawo ka dubi yadda manzon Allah ya rayu, kamar shimfiɗar da Alƙadi Iyad ya gabatar mana, abin da ake cewa mai dukiya, dukiya ta samar maka yabo na duniya, ko dukiya ta samar maka makoma na lahira, ko mutum ya zama ya tara dukiyar bata amfane shi ba duniyar da lahira. Dama ya kasa dukiya kashi uku ne. Za ka fahimci abin da shi Alƙadi Iyad yake mana ishara da shi. To shine yake cewa an ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ba mu Annabi wato mabuɗin duniya da ya ƙirga hanyoyin da dukiya ta ringa shigowa garin Madina. Sai ya ce wa hadatu jama'atun min mulukil aqalim, haka ne ko? Wa hadatu jama'atun min mulukil aqalim famasta'thara bi shay'in minhu. Ya kasance shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi kusan abin da masu mulki suke da shi na yankin, don duk wani mai mulki da yake kusa da ƙasar Larabawa sai da Annabi ya samu nasara a kan shi. Amma dukiyan nan da aka tattaro shi garin Madina, fa masta'thara bi shay'in minhu, babu abin da manzon Allah ya fifita kansa da shi. Wala amsaka minhu dirhaman, Annabi bai taɓa riƙe sule ɗaya ba. Ka duba dukiyar da aka tara fa, amma manzon Allah bai riƙe sule ɗaya ba. Bal sarrafahu, sai manzon Allah ya sarrafa wannan dukiya, masarifahu, hanyoyin da ake sarrafa shi, wa agna bihi gairahu, ya dinga wadata wasu banda shi. Sai Annabi ya dinga wadata wasu mutane da wannan dukiya. Wa qawwa bihi muslimin, manzon Allah ya ƙarfafa musulmai da shi. Annabi ya ƙarfafa musulmai da wannan dukiyar. Wato bai zama shi Annabi ya mori dukiyar ba, jama'a ne suke ta moranta. Sai ya ce wa ƙala, har ma Annabi yana cewa ma ya surruni anna li uhudan zahaban, ni babu abin da ke faranta min rai a ce yau dutsen Uhudu ɗin nan Allah ya mai da shi zinari kuma ya bani ya zama nawa. To ni ba zan so a ce ya bitu indi minhu dinarun, in kwana da wannan tilin zinari ɗin ya zama in tashi da sule ɗaya a gobe ba, ba zan so hakan ba, in ji manzon Allah. Illa dinarun arsuduhu lidaini, sai fa idan sulan nan na bar shi ne zuwa gobe saboda in biya bashi da shi. Don Allah ka dubi irin wannan kyauta, babu ɗan adam da zai yi irin shi. Abinda manzon Allah ya ce, da za a bani wato dutsen Uhudu a ce a mai da shi zinari. Wato asali shi Alqadi Iyad ya kawo mana hadisi ne riwaya bil ma'ana. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu man ajaba bi labbaika wa sa'adaika, sunan babin kenan. Hadisi na 6268 yana Sahihu Muslim, Babu targibi fi sadaqa qabla an yujada man yaqbaluha. Shine hadisin 94, hadisin Uqbah bin Haris an-Nawfali. Shi yake ba da labari, yace sallaitu wara annabiyyi, na yi taɓa yin sallah a bayan Annabi Muhammad. Kafin wannan hadisin ma, shi asali wannan hadisin da Alƙadi Iyad ya kawo riwayar Abu Zar al-Ghifari ce. Hadisin akwai riwaya ta Abu Huraira, amma wannan riwaya ce ta Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar al-Ghifari yake ba da labari, ya ce kuntu amshi ma'an nabiyyi, akwai ranar da nake tafiya tare da Annabi mu biyu. Sai ya ce fi harratul Madina, a bayan garin Madina. Idan ka tafi bayan garin Madina zaka ga wasu baƙaƙen duwatsu ne. To a wannan shi ake nufi da alharra. Annabi da Abu Zarri sun tafi can bayan garin Madina, ta wajen airport ɗin Madina, tsakanin airport da cikin gari zaka ga wannan duwatsu. To suna tafiya, kaga kenan suna bayan Uhud, ba wai cikin Uhud ba, saboda haka sun yi nisa. Abu Zarri Gifari ya ce fastaqbalana Uhudun, muna ta tafiya ne da Annabi, sai kuwa ga dutsen Uhud ya fuskance mu. Kaga sun kusa isowa Madina kenan. To shi kuwa dutsen Uhudu ɗin nan tsawonsa ma kilomita 7 ne. Tsawonsa kilomita 7 ne, ba ƙaramin dutse ba ne. To sai manzon Allah ya ce ya Aba Zarri, sai na ce labbaika ya Rasulallah. Saboda haka yasa Imam Bukhari ya kawo shi a wancan babi, babu man ajaba bi labbaika wa sa'adaika, wanda wannan al'adar sahabbai ne. Idan Annabi ya kira su ce labbaika ya Rasulallah, ina amsa kiranka ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce ma yasurruni, kaji ainihin musabbabin maganar. Manzon Allah yana dawowa Madina da shi da Abu Zarri, ga dutsen Uhud a gabansu. Sai manzon Allah ya ce ya Aba Zarri, ya ce na'am. Ce ma yasurruni anna indi misla Uhudin haza zahaban. Kaga wannan dutsen na Uhud? Na ce na gani. Sai manzon Allah ya ce wallahi ni ban ki a ce yau ya zama zinari kuma nawa ne ba. Tamdi alayya salisatun, har a samu kwana uku su wuce ni, wa indi minhu dinarun, alhali akwai sule ɗaya da ya saura a gurina, in ji manzon Allah. Kaga kenan a ce dukiyar manzon Allah ta kai dutsen Uhudu, a ce zinari ne zalla na Annabi. Yake ce ma Abu Zarri, ba zan so a ce wannan dukiyar ta wuce kwana uku akwai sule ɗaya da ya rage a gurina ba. Sai ce to idan ma an samu wannan sulan, illa shay'an arsuduhu liddaini, sai dai sulan da zan iya aje shi don biyan bashi, saboda hakkin mutane ne. Sai ce illa ka san abin da zan yi? Abu Zar ce ban sani ba. Sai ce an aqula bihi ibadallah hakaza wa hakaza. Daga manzon Allah sai Abu Zarri, Annabi yake ce masa ka san abin da zan yi? Ce a. Ce to zan ce ina bayan Allah, sai in yi ta dama, sai in yi ta hagu. Kuma haka manzon Allah ya yi, sai da ya nuna damansa ya nuna hagunsa. Saboda haka Abu Zarri in ya zo karantar da hadisin shi ma sai ya yi haka, ya ɗiba ya watsa ta dama, ya ɗiba ya watsa ta hagu. Haka manzon Allah ya gaya mana, ya ce komai yawansa haka zan yi ta zubarwa sai ya ƙare. In ka samu saura to sulan na biyan bashi ne. To sai aka yi ta tafiya, manzon Allah ya shiru. Ana cikin tafiya sai manzon Allah ya ce ya Aba Zarri, ya ce na'am, labbaika ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce innal aksarina humul aqalluna yawmal qiyama. Waɗanda suka fi yawan dukiya a duniya su ne mafi ƙarancin dukiya a ƙiyama. Kaga Annabi ya bayyana mar hikimar. Idan an ce girman dutsen Uhudu dukiyarka ce, ka kafi kowa dukiya, to in kana son ka zama mai dukiya a lahira, mai da shi lahira. Idan ka bar shi a duniya, to kana cikin mafi ƙarancin dukiya a ranar tashin kiyama. To sai Annabi ya ce masa, wato ya bayyana mar hikima. Sai manzon Allah ya ce illa man qala hakaza wa hakaza. Manzon Allah ya ce sai dai wanda ya ɗebi dukiyar ya watsa dama ya watsa hagu, an yaminihi wa an shimalihi wa min khalfihi. Abu Zar ya ce hatta baya sai da manzon Allah ya watsa, ya watsa ta dama, ya watsa ta hagu, ya watsa ta hagu. Da Annabi ya yi haka da hannunsa, Sai annabi ya ce ma Abu Zarri, wa qalilum ma hum, amma masu yin hakan kaɗan ne. Allah ka samu na cikin kaɗan. To wannan hadisi na Abu Zarri yana Sahihul Bukhari, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babuka da ɗan dama. Akwai babin da ya yi ma uhibbu anna li misla Uhudin zahaban, sai da ya masa babi. Wannan hadisin shine hadisi na 2389, kuma yana Sahihu Muslim, babu taglizi uqubati man la yu'addi zakata, hadisin 991. To akwai misalai da dama wanda za mu karanta a gaba insha Allah cikin wannan babi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.